الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 28 ga watan Rabi'un Sani, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 10 shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, masallacin Abu Ubaida da ke nan bypass, masallacin da aka fi sanin shi da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tasawufi wa tashayyu'i ardun wa naqd. Wannan shine majalisi na 50 da nawa da uku ne, duk da wayancan karatuttukan wasu abubuwa sun shiga. A 53 ko? To matafi littafi yau kai tsaye. Al-mabhasu thani, bincike na biyu, tatawwurut tasawuf, matakan da sufanci ya biyu. Malam ya ce innal bahitha fi tarikh al-firaqi, lallai duk mutumin da yake bincike a cikin tarihin ƙungiyoyi, allati baharat fil islami, wacce take ta bayyana a cikin musulunci, yajidu, zai samu cewa annaha tansha'u fi awwal amriha, zaka samu a farkon al'amarinta tana tashi ne mustatiratan, tana mai boyuwa, bi madharin min madahir shar'i, da wani mabayyana daga cikin mabayyana na shari'a, aw bi aslin min usulid diyanati, ko da wani asali daga cikin abin da yake yana da usul a addini, aw bi khulqin min akhlaqil islamiyyah rafi'a, ko kuma da wata ɗabi'a wacce kowa a musulunci ba mai ja da ita cewa wannan ɗabi'ar mai kyau ce. Misali, yanzu 'yan Shi'a da suka tashi koyi da mutanen gidan Annaba da girmama su, ba yana da asali a addini ba, sai suka raɓu da shi. 'Yan ɗariƙu da suka koma suka riƙe da sunan zikiri da waliyai, da suka raɓu da wannan abin, wannan abin ba yana da asali a addini ba? Haka yanzu 'yan ƙalaƙato da suka koma suka ce ƙur'ani suke riƙo da shi, wai shin maganan a riƙe littafin Allah tana da asali a addini ko ba ta da shi? Tana da shi. To kowace ƙungiya za ka samu a farkon lamarinta sai ta samu wani abu wanda yake yana da asali a addini ko wata ɗabi'a mai kyau wanda musulmi sun haɗu cewa riƙo da wannan ɗabi'ar ba matsala ba ne, yana da kyau. To daga nan sai su raɓu bayan wannan abu, sai su danno duk wata muguwar aƙida da za su danno. Thumma tabda'u madahirul gulu fi hadha mazhar, to daga nan sai gulu ya bayyana cikin wannan abin da aka raɓe a bayansa, awul asli awul khuluq, ko wannan abin da yake yana da asali a addini ko wannan ɗabi'an mai kyau. Summa yazdadu linhirafu, daga nan karkacewa sai ya dinga ƙaruwa shay'an fa shay'an, kaɗan kaɗan, hatta takuna fi nihayati amriha, har a ƙarshen al'amari sai ta zamanto firqatan mubtadi'a, sai ta zama ƙungiya ce ta biɗa mai zaman kanta. Haka ake tastaqillu, wacce take jin gashi, bi majmu'atin min al-usuli, sai zamanto tana da wasu usul nata. Yanzu misali, jiya wani ɗan ɗariƙa ya zo ya gabatar da program a Ƙibla FM. Da ya zo ya gabatar da program a Ƙibla FM, to na shiga sai na mai tambayoyi. Daga cikin tambayoyin da na mai, sai na ce yanzu ga littafi Mudi Salga ya rubuta wanda ya sa mai suna As-Su'alu wal Jawab fi Iktisadi Ahkam Tariqatul Fudla.
At-Tijaniyyah al-Ahmadiyyah al-Muhammadiyyah al-Ibrahimiyya. Abinda zai baku mamaki, kun san wannan littafin a matakin ɗalibai 'yan firamare waɗanda ba su wuce aji 6 ba na ibtida'iya, a nan ake karantar da yara wannan littafin a makarantun 'yan ɗariƙu. Shi yasa sai suka yi shi a usul na su'al da kuma jawab. Abinda littafin ya fara da shi tun a farko, baitukan farko: inna shaykhi at-Tijani shaykhun khabirun ma lahu fil zawal kamal nadiru, waris al-Mustafa fa anha imaman fi amamin lahu al-anamu tushiru, وله رتبة سمر لمعال وهو في الكون بدر منير، وله في الورى مناقب شتى وله في الوجود فضل شهير. Wannan shine abin da littafin sai suka zo sai a yi shi su'al, misali a ce tambaya ma wato alwazifatu, me alwazifa? Aljawabu, sai a ce amsa: fal wazifatu arba'atu ashiya. Wazifa abubuwa guda huɗu ya kunsa: astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum salasat salasina marra, su 30, wa salatul fatihi 50 marra, wal haylalatu 100, wa jawharatul kamal 12, jawhara su 12, liman yuhsinuha mutatahhiran bil ma'i, ga wanda zai iya kyautata ta amma ya zamantu yayi tsarki ta hanyar dole sai yayi alwala. Wa illa, in ba haka ba, fa salatul fati lima urika ila akhirih 20 marra, sai mutum ya karanta salatul fati su 20. To shine sai na ce mai yanzu kaga a cikin wannan abin da suka zo suka faɗa a wa'annan baitukan, alfazu, babun fi alfazil wazifa, babun da ke magana cikin lafuzzan wazifa. Sai na ce yanzu ya ce waza'iful wurdi salasun satura, rabi'uha jawharatul hiya al-ura, astaghfirullah ala sigatihi ila 30 tamamu addihi, summa salatul Bakari 50 wa sammihi al-fati ya akhina, salisuha tahliluna bi addihi kama mada fi wurdina bi haddihi. To sai ya zo inda ya ce kaga yana faɗan tsari yadda za a yi wata ibada mai zaman kanta, kuma tsarin ibadan nan fa ba fa Allah da Annabi ba ne suka sa wannan tsarin fa. Wani mutum ne kawai izo ya ƙarya ya ce sun haɗu da Annabi a wani guri, baki da baki kawai ya bashi, ya zo ya tsara wannan. Sai na ce to yanzu jauharatul kamalis na ta ashara, jauhara da kuka ce a karanta su 12, sai kuka ce lakin sai dai khussat bi amrin sayura, ta keɓanta da wani al'amari wanda za a gani, taharatu turabi. Sai kuka ce ita jauhara tsarkin turbaya la yakfiha, bai ishe ta ba. Yanzu Allah ana iya karanta Qur'ani ba a ko ba yi? Idan yanzu za a yi sallah, in ta kama idan babu ruwa, ana iya yin temama a matsayin badali ga alwala ko ba yi? To ita jauhara sai suka ce labudda bil ma'il qari'iha, dole fa in dai zaka karanta jauhara baka isa kai temama a madadinta baka karanta ta, sai ka yi me? Yanzu Allah wannan ba sabuwar shari'a ba ce? Lokacin da muka tafi da shi sai ce a'a, ai ita wannan ɗariƙa ta su shehun su ya faɗa ussasa bil qur'ani, an assasa ta da qur'ani da sunna. Sai na ce to ai matsalar na da sauƙi, ita wannan amsan ka ban ita a qur'ani da sunna. Ina ka samu wannan sharaɗin? Da kun ga yanzu Tijjaniya ta zama yanzu tana da wasu azkar da auradu da lokuta da sharuɗan da ya shafe ta. Waɗannan sharuɗan kuma a littattafan da za a koyi fiƙihu wani ibada da littattafan hadisi ba inda za ka duba ka ga waɗannan sharuɗan. To sa sharaɗi irin wannan na ibada a ce a yi abu adadi kaza yana da lokaci kaza, manzon Allah kaɗai fake da ikon wannan addini ba, shi kaɗai ne. To shine bambancin mu da mu da su. To shine abin da malam yake magana cewa a hankali abin sai ya fara har sai ta zamanto ƙungiya mai zaman kanta, tana da usul nata yanzu da ta ƙarara yanzu akan wannan usul ɗin take tafiya. In kana tare da su to lokacin kake mumini cikakke, in baka tare da su ai ko jiya mun tattauna da wani da ya shigo, abin da ya faɗa kenan daga ƙarshe ya ce Inda ni alƙali ne, in na ɗaura mutum ya ɗauru, wallahi ba zai kwance ba, saboda yadda muka yi turka-turka da shi a jiya. Yauwa. Saboda haka wannan shine abin da ke faruwa. To sai aka zo da sunan wannan hailala da salati da istighfari, sai aka yaudari mafi yawancin musulmi. Kuma rigar da aka shiga mafi girma ita ce rigar san manzon Allah. Kun fahimta ai? Yanzu san annabi ba yana da asali addini ba? Ai al'umma bai kamata a ce tana saɓani akan addini ba, akan annabi, wajen a so shi ko ka a so shi. To amma yanzu akwai wata kasuwa da 'yan bid'a suke ci da ita sama da shiga rigar san manzan Allah. To shine na ce ku je ku bincika ku gani. Ba za ka taɓa samun ɗan izala ahalis sunna yana da'awar shi jikan manzan Allah ba ne. Duk inda ka ga wani an ce maka ya bayyana ya ce shi jikan annabi ne, ƙurama matsiyaci ido da kyau, za ka ga ko ka samu ko ɗan ɗariƙa ko ɗan shi'a. Yanzu dai ba kowa ya san sunan babana Yusuf ba? Haka ne? Ce yau da zan koma cikinsu kuma in yi rinto in ce jikan ma'aiki ne ni, na rantse da Allah yadda za a yi. A sharu zan tashi. Iri-iri fa wani ya bugo min cikin sa ya ce, "Malam, mutanen nan namu akwai shigantaka." Ya ce ƙanina fa ni na ɗauke shi da kaina na kai shi makaranta fa. Ya ce an kwana 2 an ɗauki shekaru bai da ba. Ya ce ranar nan ya tashi dawa gida kawai na gan shi da wasu mutane ya ɗibo mu. An zo gida ana ta bayanai, ana ta bayanai. Ya ce ina ta faɗar tarihin sa yadda ya taso. Ya ce ashe ni ban sani ba, ɓata musu abubuwa nake. Saboda daga kai ƙanin nashi makaranta a can, kafin ya gama karatu ya dawo har ya zama sharu. Ya ce can ina cikin bayani kawai wani ya miƙe ya ce, "Waye wannan?" Aka ce ai yayan malam ne. Ya ce to shi ma ya zama sharu daga yau. Saboda ɗaba shigantaka malam. Eh, an gane? To sai na ce saboda sun ce li'annaha, domin ita jauhara ma ƙuri'at na ta ashara, ba za a karanta ta so 12 illa nabiyullahi fi ka kada hadar. Duk inda kake manzon Allah sai ya zo gurin. Sai na tambaye shi ne ce, "Ka taɓa ganin annabi kai?" Sai ce a'a. Kaza to haka fa. To shine malam yake faɗa. Mukhalafatan tana sabawa fi kulli dalika, a cikin dukkan wannan, au ba'dihi ko sashin shi, ma alaihi ahli sunnati wal jama'a, abin da ahli sunnati wal jama'a suke kan shi. Yanzu na kawo hadisin Anas dan Maliku, gashi cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Anas dan Maliku ya ce qalla lailatun ta'ati alayya, dare kaɗan ne zan kwanta ya zo gare ni, illa wa ana ara fiha khalili sallallahu fati sai na ga manzon Allah. Ma'ana a wata so ɗaya idan Anas dan Maliku ya kwanta, ka iya cewa kusan su 20 da wani abu sai ya mafarkin ya ga annabi. Na farko da ya rayu da shi, na biyu tsawon lokacin da ya ɗauka yana masa hidima. To wannan yana daga cikin dalilin da yasa da wuya a ce maka ya kwanta cikin sati bai mafarkin annabi so shida ba. Amma Anas bai taɓa cewa ya ga manzon Allah ba. Sun haɗu da shi wani waje ƙuru-ƙuru. Shi yasa ai cikin tambayar da na mai, na ce mai maganar an haɗu da annabi da Shehu Tijjani magana ce ta shari'a ko ta haƙiƙa? Amsar da ya bani kenan. Magana ce ta shari'a ko ta haƙiƙa? Idan magana ce ta haƙiƙa to bata shafe mu ba, dan mu Allah abin da yake summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha. Allah ya ɗora manzon Allah kan shari'a ne ya ce ya bi ta, shikenan kalas kawai. To ita kuma maganan an haɗu ba za su iya tabbatar da ita da shari'a ba sai dai da wannan maganan haƙiƙa ɗin. To shi yasa za ku ga din da aka ɗauko maganan cewa ba a haɗu ba da annabi da Shehu Tijjani, sai hankalinsu ya tashi. Na ba da misali jiya, na ce manzon Allah ya yi bayani da bakinsa mai albarka. Annabi ya nuna cewa tun da Allah subhanahu wa ta'ala ke aiko annabawa har tashin alkiyama, al'umma ba za ta taɓa cin karo da fitina mafi girma ba kamar fitinar dujal.
Yasa manzo Allah kaga ya ce andara Nuhu, annabi Nuhu yayi gargaɗi akan dujal da annabawan da suka zo bayan shi, domin wata fitina ce da annabi ya ce za ta bayyana idan aka kai lokacin da dujal ya bayyana. Mutum wani za ta kai ba zai iya tsara matar shi da 'ya'yan shi ba da mahaifiyarsa, sai ya kama su ya ɗaure su irin yadda ake ɗaura dabba a turkinta saboda fitinar dujal. Amma manzo Allah tare da haka ya ce in ya khurus, in dujal ya fito, wa ana fiku, in ina cikin ku da zai fito, to fa ana hajiju, lokacin ni zan fito in ba ku kariya. Yace amma in ya fito ban cikin ku, to kowa ya ta kansa. To yanzu dan Allah, fitinar dujal za ta bayyana, annabi ba zai fito ba ya tare mutane, sai wata matsala wacce take ƙasa da matsalar dujal, ita ce annabi zaka ji ya bulla can, ya bayyana can, ya bulla can, ya kuma saboda shegantaka da iya shege, a Makka da Madinan da annabi ya rayu akwai fa har yanzu jikokin annabin nan fa na asali fa, wa'anda a gwamnatance rasmiyan gwamnati ta san waɗannan sharifai ne. Su in ka dai ba za ka ga wani ya ce maka ba sun ci karo da annabi sun haɗu da shi, sai wani a nan Afirka shine kullum zai ce maka ya ci karo da annabi sun haɗu, saboda tsabar shigantaka ta mutanenmu. Eh, to kaga abin da yake fa. To shi yasa muka ce to dole a koma ma abu guda uku: Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata. To shine sai ce wa qadar tabata tasawuf, wato sufaye sun ɗauru fi marahilihi al-mubakkira, a matakin farko tun da wuri, irtibatan wasiqan, wato wani irin ɗauri wanda yake mai ƙarfi, bigayatin azimatin, da wata gaya wacce ta kai makura babba, min gaya ta hada addinin hanifi, da cikin wata gaya ta wannan addinin wanda yake mai ƙaƙƙi, wa huwa zuhudu fi dunya, fi hadhihi dunya wa zakharifiha. Yanzu maganan karantar da mutane taka tsantsan da duniya da abin da zai raba ka da Allah, shin wannan shi ma yana da asali a addini ko bai da shi? Yana da shi. To sai suka zo na farkon sai suka fara riko da wannan, wato abin da yake yana da asali a me? A addini. To wata sattara almutasawwifuna, to daga nan sai waɗanda suka yi da'awar sufanci sai suka ɓoyi wara'a ar-rijal al-mukhlisina, bayan wasu mazaje waɗanda suke masu ikhlasi, alladhina kanu yunshiduna al-kamal ad-dina, waɗanda ya zamanto suna gina cikar kamalar addini, wal khulqi, da kuma ɗabi'a mai kyau, bi zuhudihim, da zuhudinsu, wa ibadatihim, da kuma ibadarsu, lillahi ta'ala, ga Allah, bi ikhlasi niyyatin, da ikhlasi ta fuskan niyya, wattiba'il li ayatil kitabi, da kuma bi na ayoyin alqur'ani, wa iqtida'in bir rasul sallallahu alaihi wa sallama, da kuma ya za a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na'am, malam ya ce tabbas tasattara almutasawwifuna bi ha'ula'i, wasu sufaye sun ɓoyu, wa tazaharu, sun bayyana, bi akhlaqihim wa sifatihim, da ɗabi'unsu da sifarsu, wa adafu, suka jingina, ala kamalid dini, akan cikar addini, wal khulqi, da ɗabi'a, al manshudi idafatin garibatin anil islam wa jawharihi, wato wanda aka ɗaga gininsa wani irin jinginuwa wanda yake na ban mamaki dangane da musulunci da kuma lu'lu'un musulunci. Wa kanan hadhihi al-idafatul gariba, sai zamanto wannan jingino wacce take baƙuwa, wadda khilatu, da kuma wacce ta shigo, tazdadu ma'azdiyadi adadil munharifina, sai ta ƙaru tare da adadin waɗanda suka karkace, awul jahilina, ko jahilai, bi umurid dini, da al'amarin addini, alladhina yadkhuluna fi hadha at-tayyar, waɗanda suka shiga wannan guguwar. Wa tazdadu kadhalika, haka nan za ta ci gaba da ƙaruwa, kullama ibta'ada zamanu an sadr al-awwal, duk lokacin da mai addini aka ce wani zamanin ya ƙara nisa, to sai kaga kuma gwargwadon yadda mutane suke ƙara abin nan ga addini. Wa qallar rijaluhu al-mukhlisuna, mazajen addini waɗanda suke masu ikhlasi suka yi ƙaranci. Wa tazdadu, tana ƙaruwa, ma a tawassu'il futuhi, tare da yalwatuwar buɗi, wa kasaratil dakhilina fi hadha addini, da kuma mai yawan waɗanda suke shiga addinin musulunci.
Bi mukhalafatihim al-mukhtalifa, da ababan da suke sabawa masu sassaba, wal muta'addidati min thaqafatin, da ababan da suke mabambanta na wayewa, wa diyanatin, da addinai, wa adatin, da al'adu, wa taqalida, da abin da kowa ya ratayu da shi. Ma'ana, lokacin da farko mun sha faɗa mun ci a tsarin Allah da ya tashi bisa ga wata hikima, sai ya sa kaso 90 cikin 100 kai hadda biyar wayanda za su rungumi addinin da Annabi ya zo da shi Larabawa ne. Wanda ba Larabawa ba, irin su Suhaib, irin su Bilal, irin su waye, za ka samu ba su wuce kaso 5 ba ko 10 cikin 100. Sai maka ce daga cikin hikimar Allah, Allah subhanahu wa ta'ala idan yana so ya aiwatar da wani abu, to sai ya shirya abin zuwa ga haka, sai ya tafiyar da shi a haka. Muka ce Larabawa suna da ɗabi'u guda huɗu tun kafin Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ɗabi'a ta farko shine, tare da lalacewar jahiliya a wancan lokacin da rigingimun da ake ciki da ya matsewarta, Allah ya sanya ƙin ƙarya a matsayin ɗabi'a wacce mutum yana iya maka zina, ya cata, ya sha giya, ya wasu abubuwa, amma yana ganin abin kunya na ƙarshe a taɓa ruwaituwa ya ƙarya. So duk yadda za ku yi da shi wajen mu'amala, ba zai maka ƙarya ba. Sana abu na biyu, suna da rigima akan ƙabilanci akan dalilin da bai kai ya kawo ba. To wanda ke maka faɗa mara dalili, ran da ka shirya shi ya faɗa mai dalili, ka kusan za a yi faɗa da gaske. Sana abu na uku, Allah ya ba su ƙuwatu zakira, ƙwaƙwalwa mai ƙarfi wajen haddace abu. Wannan yasa mafi yawanci a lokacin ba su damu da rubutun ba ba, saboda da an faɗa abu ƙwaƙwalwa ke riƙewa. Sana abu na biyar ko na huɗu, suna da ikiramin daifi, girmama baƙo. Wannan yasa karɓar baƙuncin Annabi da sahabbai a Madina ya zamanto yana da sauƙi. To daga ciki akwai wannan. To wannan ɗabi'a ta sa a farko ba a samu matsalan yi wa Annabi ƙarya ba a musulunci. Shi yasa kaga da Allah ya ce huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim bi ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu, sai ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Saboda akwai waɗanda ba Laraba, waɗanda suka riski waɗannan Larabawan aka haɗu, wanda fasintin ɗinsu bai wuce ka ce 10 ma ko 5 cikin 100. To shine malam yake magana yanzu da sahabbai suka zo tun daga zamanin Sayyidina Abubakar, Umar, Usman, Sayyidina Ali, ana buɗe garuruwa na musulunci. Yanzu waɗanda ba Laraba ba suna shigowa addinin musulunci. To yanzu da wayewarsu da al'adunsu, wanda kowa wani in ya shigo addini da ita, to maimakon ita al'adar ita za a juyar ta ba addini, sai mutum ya yi ƙoƙari sai ya daidaita addini da al'adar shi. Yanzu addini ne zai dawo ya buwa ya ba al'adar shi, kamar yadda shi ma malam Bahaushe yanzu yake sanyi a nan ƙasar. Abu ko ya tabbata Allah ne ya faɗe shi, Annabi ne ya faɗa, in ya saba ma al'adar Bahaushe, to yanzu fa Bahaushe ya fara kallon wannan abun a matsayin ba daidai ba ne ba fa. Ya kamata addini ya dawo ya ba al'adar Bahaushe ne, ba Bahaushe ba ne zai dawo ya buwa ya ba addini, wanda kuma wannan kuskure ne. An fahimta yi? To da aka fara samun waɗannan abubuwan, shikenan. To shine malam ya ce wa qad kataba ulama, malamai sun rubuta, wal bahisuna, da masu bincike, fi tatawwur tasawuf, wajen matakan da sufanci ya bi, waja'aluhu, suka sanya shi marahila, matakai ne, wa aka samun, sannan ya kasu bi hasbi madahirul gulu, gurgurdan yadda guluwi ya bayyana, wal inhirafi, da karkata, fil aqaid was suluki, abin da ya shafi aqidu da suluki. Wa ra'aytu, malan ya ce sai na ga, anna kathiran, da yawa, minhum, daga cikin malaman, khalata, zaka ga mutum ya takuda, baina zuhudi al-islam al-asili, tsakanin zuhudin da musulunci ya goyi bayansa, wa baina tasawuf ad-dakhili, da kuma sufanci da aka shigo da shi musulunci da sunan zuhudu. Kuna ganewa? Fa ba'duhum, sashen su, ja'ala tabaqata zuhadi, sai ya sanya tabaqa na wa'incan zuhadu din, Min awailil mutasawwifin, sai ce suna daga cikin farko farkon sufaye. A fahimci matsalar, akwai az-zuhud wanda yake yana da asali a musulunci, akwai kuma zuhudin da aka shigo da shi da sunan sufanci wanda bai da alaka da musulunci. An fahimta yi? To waɗanda suka zo yin rubutu, wayancan na farkon da suka yi zuhudin da yake yana da alaka, yana da asali a musulunci, sai suka ɗauke su, sai suka ce su ne farko farkon sufaye. Yanzu kamar magana da Malam Nura Khalid ya kwanan nan, wannan magana ba abun kunya ba ne? Ka zo ka faɗi wani bature ka ce shi ya ƙirƙiro wahabiyanci, Ingila ta ɗauki nauyinsa. A zo a bincika a tarihi, kai ka ce kuma a je a karanta tarihin nan, a kalli baturen nan sanda aka haife shi da sanda Muhammad bin Abdullah ya bi, tsakaninsu kusan shekara 100 a duniya. Muhammad bin Abdullah ya rasu, ya an haife shi, ya bar duniya da kusan shekara 100 ma sannan aka haifi wannan baturen fa. Ƙarni kusan ɗaya fa. Eh? Amma ya ce wai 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 a je a duba. Saboda haka duk farmake farmaken shi zaka ga ahli sunna yake kawo ma. Yawa. Ke yasa na yi karatu a kansa kusan awa 2 a Kibla FM, kuma na aika mai da goron gayyata, na ce wannan maganar da ka faɗa a ma'aunin ilimi ba daidai ba ce, kuskure ne. Ya zo a tattauna. Wayannan marahil ɗin mun san su, amma wayannan da ake rayuwa da su da sunan sufanci, na rantse da Allah, sufaye ne gulatu, kuma muna da dalili. To shine sai malam ya ce bal qad galaba aduhu, kai wasu daga cikin malamai masu rubutu sun wuce gona da iri, bi an ja'ala sahabata, akwai wanda ya ɗauki sahabbai ma ya san su, ya ce minal mutasawwifina, sahabbai ma sufaye ne. Dala me ya hada sahabbai da sufanci? Eh, wal ba'dul akhar, wasu ma ja'alu awailal mutasawwifina, sun sanya farkon sufayen nan min az-zuhadi, na zuhadi alladhina kanu ala sunnati was siratal mustaqim, wa'inda su suna kan sunna da tafarki madaidaici, ma'a innahu qad ishtahara anhum, tare da ya shahara daga gare su, ba'dul al-aqwal al-munharifa, sashen wasu maganganu waɗanda suke karkatattu, allati tukhalifu sunna, wacce ta saba wa sunna, wa ma kana alaihi salafu hadhihi al-umma, da abin da magabatan wannan al'umma suke kai. Malam ya ce wal haqqu anna az-zuhud ghayr at-tasawuf, abin da yake gaskiya, zuhudu daban, sufanci daban, suna da bambanci. Wazuhad wal ubbad ghayr al mutasawwifina, sannan masu zuhudin da ake magana na farkon, sannan da masu ibada, ba su ba ne sufayen da mu muke magana yanzu. Wa in kana awail al mutasawwifina zuhadan wa ubadan, ko da yake a farkon waɗanda suka yi da'awar sufancin an samu wasu waɗanda suke sun nasabu, akwai ibadar, sannan akwai kuma gudun duniya din, illa annahum, sai dai su, qad tamayyazu, sun bambanta, bi ashiya a ukhra, da wasu abubuwa na daban, ziyadatan ala zuhud wal ibadati, wanda ya karu akan wancan zuhudin na asali da kuma ibada tawa ta ainihin wato asali. Yaqul al Imam Ibn al Jawzi, Ibn al Jawzi ya faɗa cikin Talbis Iblis, shafi na 204, yake cewa fattasawufu madhhabun ma'rufun, shi sufanci mazhaba ne sananne, yazidu, wanda ya karu ala zuhud, akan zuhudin da aka sani wancan wanda yake da asali, wa yadullu ala al-farqi bainahuma, yana nuni akan bambanci tsakanin su, anna zuhud lam yazumhu ahad, shi zuhudu ba wani malami da ya taba zuwa ya ce maka zuhudu ba daidai ba ne. Ko ka taba ji? Eh, saboda haka shi zuhudu, hatta cikin wanda ba masu addinin kuma, kana iya ganin mutum amma yana da takatsantsin duniya ko? To a lokacin sai ka ce sufi ne. Eh, sai ya ce wa qad zammu at-tasawuf, amma an samu malamin da suka zargi sufanci. Wal mutasawwifatu, su sufaye, ya ta'abbaru ko ya atabiruna zuhuda maqaman, suna lura da zuhudu a matsayin maqami ne min maqamat at-tasawuf, daga cikin muqami na sufanci, haka suke ɗauka. Fasiraj at-Tusi, shi Siraj at-Tusi, ba da an bayyana tasawuf wa arrafahu, bayan yayi bayanin sufanci, yayi ta'arifin sa, wa zakara aqwalan nasi fihi, ya ambata maganganun mutane, ana nufin malamai, aqada kitaban, sai kulla wani littafi, li maqamati wal ahwali. Tunda kun san mutum yakan yi littafi sai ce kitabu kaza.
Asalin kalman alkitabu daga alkatibatu ne. Ita kuma alkatibatu ita ce aljaishu, rindina. Za a taro mutane daga can daga can, in suka tattaro sai a ce alkatibatu, jam'insa shine kata'ib. To daga nan aka samu alkitabu, abinda sai an tattara wasu fallaye na takaddu sannan a ce masa me. To shi yasa an mutum yi littafi sai kaga a littafin ya ce kitabu kaza, saboda a ƙarƙashin sa zai tada matsaloli kaza ko babi kaza ko fasali kaza. An fahimta yi? To sai ya ce wa fassara al-maqamati, ya fassara muqamomin nan bi annaha al-ibadatu, cewa ibadodi ne, wal mujahadatu, da kuma ƙoƙari, urdiyadatu, da tirenin, allati yaqumu biha al-mutasawwifat, wanda sufaye suke tsayuwa da ita. Thumma dhakara hadhihi al-maqamat, sannan sai ya ambaci wayannan muqamomin, wa zakara minha az-zuhda. To dai tashi faɗan daga cikin maqamatu na tasawuf, shi ya ambaci akwai az-zuhudu. Sai ya ce wa bayyana annahu awwal tariqil qasidina ila Allah azza wa jalla, yayi bayanin cewa ita ce hanya ta farko wajen waɗanda suke damfara zuwa ga Allah. Wa anna man lam yuhkim hadha al-asasa, duk wanda bai kyautata wannan asasin ba, lan yusbiha lahu shay'un, wato babu wani abu da zai waye gari gare shi mimma ba'adahu, bayan wannan, min tasawuf, na sufanci. Wannan ya zo a cikin Alluma'u, Kitabul Maqamat wal Ahwal, babu zuhudi, shafi na 72, anan yi wannan magana. Wa yusarrihu al mutasawwifatu al mu'asiruna bi hadha al ikhtilaf, malamai na sufaye waɗanda suke na zamani suna bayyana wato wannan sabanin. Fa yaqulu Dr. Zaki Mubarak, yana cewa az-zuhdu huwa tarku ad-dunya khawfan min al-hisabi. Shi zuhudu shine ka bar me duniya saboda jin tsoron hisabi. Wa tasawuf, shi kuma sufanci, huwa al-iqbalu ala safa'in nafsi, shine ka fuskanta yadda zaka tsarkake ranka, litattasila bihi, dan ka sadu da Allah. Fa gayatu zahidina, wato makurar waɗanda suke masu zuhudu, hiya salamatu, shine su samu kuɓuta. Wa gayatu sufiyya hiya al-wusulu, sai kuma gayan sufaye shine su wusuli ko an fahimta yi. Fa zahidu, shi zahidi, ya khafu duniya, yana jin tsoron duniya, li'annaha qad tut'ibuhu anil janna ko tub'iduhu anil janna, saboda duniyar tana iya nisanta shi daga aljanna. Wasufiyu, shi kuma sufi, ya khafu duniya, yana jin tsoron duniya ne, li'annaha qad tushghiluhu anillahi, saboda za ta iya shagaltar da shi daga Allah. Wannan ya zo at-tasawuf al-islami li Zaki Mubarak, juz'i na 2, shafi na 21. Wa yaqulu ad-doktor Abdul Halim Mahmud, yace inna az-zuhda fi ad-dunya shay'un, idan an ce zuhudu a duniya wani abu ne, wa tasawuf shay'un akhar, shi kuma sufanci wani abu ne. Kaga sun bambanta ko? Wala yalzamu min kauni sufi zahidan, bai lizimta ba duk sufi a ce masa wa zahidi. Eh, shi yasa gashi nan ba shi nan suna da wasu sufancin ba, amma duniyar da mu da su ake gogore wajen da mamatsatta ko kuwa ko ba haka bane? To shine yace wala yalzamu min kauni sufi zahidan an yakuna tasawuf huwa zuhud, bai lizimta ba kasancewa sufi zahidi ko ya kasance at-tasawuf shine zuhudun. Wa yaqulu, yana ta wal kullu yattafiqu ala anna az-zuhd ghayr as-sufi, dukka sun ittifaqi ci akan zuhudu ba shi bane sufanci. Inna ma hadfuhu, manufarsa shine al-istimta'u fil akhirah, shine jin daɗi a lahira. Fa huwa naw'un min al-mu'amala, wani nau'i ne na mu'amala, ka annahu yashtari bi mata'id dunya mata al-akhirah, kaman mutum ya siyar da kayan duniya ne dan ya sai kayan lahira. Wa yaqulu, sai ke ta fattasawuf wa in kana mutadamminan lizuhud rafi'i, duk da sufanci yana iya a cikin shi akwai ya ƙunshi zuhudu, fa innahu ma adalika shay'un akhar, tare da haka wani abu ne na daban. Wannan ya zo cikin Abhasun fi Tasawuf dim al-majmu'at al-kamila li mu'allafat Abdul Halim, a shafi na 162 da kuma shafi na 164. Sai ce inna zuhada as-sadiqina, lallai wato zahidai masu gaskiya, in talaqu, sun tashi, fi hayatihim ar-ruhiyya, a rayuwarsu tare, min muntaliqil Qur'an al-Karim, daga wato Tashin nan na Alqur'ani mai girma, alladhi wada al-usasa, wanda shi ya sanya asasi, wal muqawwamat liz-zuhd al-islami, da kuma muqawwamat na zuhud na musulunci, alladhi fihi mardatur rabbi azza wa jalla, wanda yake a ciki akwai yarda Allah, wa min muntalaqat al-iktida'i bi rasulillahi, da kuma koyi da annabi da sahabban annabi, shine wa sahabatul kiram alladhina darabu, wa'inda suka buga arwa amsalatu zuhud wal wara'i wal ibada, mafi ban ƙayan tsantseni na misali wajen taka tsantsan da duniya da wara'u da ibada. An fahimta yi? To kaga idan an yadda sahabbai sun yi zuhudu, kuma malamin su shine Annabi Muhammad, kenan mafi alheri in za a koyi zuhudun ma a koma a koyo daga wajensu. Fa zuhudur rafi'u, shi zuhudu maɗaukaki, huwa zuhudu salafi hadhihi al-umma, shine zuhudun magabatan wannan al'umma. Wa man tabi'a ghayra sahada sabili, duk mutumin da ya bi hanyar da ba wannan ba, fa mahalun an yabluga mablagahu, abu ne da ba zai yiwu ba a ci ya kai inda suka kai, aw an yasila ila ma wasalu ilaihi, ko ya sadu zuwa ga abin da suka sadu da shi, min mardatillahi tabaraka wa ta'ala, na samun yadda Allah. Laqad Arafa ulaika az-zuhadu rabbahum haqqal ma'rifa, wa'ancan masu zuhudin su sun san Allah haƙiƙanin sanin Allah. Sannan wa sadaqu, suka yi gaskiya, fi mahabbatihim lahu, wajen san su ga Allah, wa khashiyatihim, da kuma sanin su ga Allah da tsoron sa, iyahu, gare shi. Ko kuwa me yasa ayar laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi, ko sai ya faɗi nagarta ta farko shine imani da Allah, wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi. Sannan wa atal mala, mutun ya ɗauki kuɗin shi ya bayar ku, ala hubbihi, yana son kuɗin, wa zai ba? Zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilin wa fir riqabi wa me wa qama as-salati wa ata az-zakati wal mufuna bi ahadihim idha ahadu was sabirin fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's. Kaga da ya gama sai ce ulaika alladhina sadaqu. Dukkan kuma wannan sifar da Allah ya faɗa akan ta tun daga walakin albirra man amana billahi, babu ɗaya wanda ya rage wanda sahabban manzon Allah ba suka ba. Shi yasa da ya gama sai ya kawo ismul ishara, ya ce ulaika alladhina sadaqu, wa'ancan su ne wa'anda suka cika wa'annan sifar. Sannan wa ulaika humul muttaquna, su ne masu jin tsoron Allah. Sannan a san su gare shi ba ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum. Kaga suna son wa Allah. To in ba nan ne inda mushkilar take ba. Kai ka so Allah daban, to kuma ka samu tabbacin shi Allah na san ka, nan ne inda matsalar take. To su sun so Allah kuma suka samu tabbas Allah wa yana son su. Sannan wa khashiyatihim iyyahu, daga kalman khashiya tana ɗaukar sanin abu da kuma tsoron abu. Fa taqarrabu ilayhi, sai suka kusanta zuwa ga Allah, bima shar'a lahu, da abin da Allah ya shar'anta musu, min al-ibadati wal azkar, na ibadoji da zikiri. Kaga wa'incan na farko kenan ko? To yanzu kamar misalin da na bayar, na ce yanzu ko tafiya mutum zai yi, Annabi ya karantar da addu'ar da ake yi da an zauna mota ko bai karantar ba? Idan mota ta tashi ta fara tafiya, ya karantar da addu'a da ake ko bai karantar ba? Amma wayannan mutanen yan bid'a sai suka zo suka cuci mutane, sai aka sauke mutane. A maimakon a koya maka a ce maka a'a, in za ka yi tafiya ga abin da Annabi ya ce da kawo mota ka karanta, in ta fara tafiya ga abin da za ka karanta. Sai a je a ɗauko wata laya ta kai girman wayan nan sai a baka, sai a ce da zaran mota ta fara tafiya ka cije ta kawai. In ma wani bala'i ne ta so sanda ake inna lillahi, sai ka ce a ce to da ka ga wani abu zai faru ka ɗauko layan nan ka cije ta, da ka cije ta za ka ga kai ka ɓulla wani guri. Eh, haka suka dinga wa mutane. To shine malam yake cewa kaga wal azkar, kowa ya sani a wace munasaba ce wacce manzo Allah bai karantar da al'umma ga zikirin da za a yi ba. Dan Allah hadda zikirin shiga kasuwa da fita kasuwa ko babu? Akwai zikirin shiga gida da fita daga gida ko babu?
Daga sanda yanzu aka kira sallah kana gida, daga fara kiran sallar har a gama akwai zikiri ko babu? In an gama, daga fitowa daga gida a zo masallaci, akan hanya akwai zikiri ko babu? Idan an zo masallacin ma kafin a shigo akwai zikirin da ake ko babu? Idan an gama sallah, ana gamawa, bayan gama sallah akwai zikirin bayan sallah ko babu? In an gama, in za a fita daga masallacin akwai zikirin fita daga masallacin ko babu? Idan an koma, in za a shiga gida akwai zikirin shiga gida ko babu? Wa'annan mutanen sun zo sun cuci mutane. Maimakon su bari a ɗora mutane akan na annabi, sun hana, kuma su juyar da abin su ce a'a, kai ɗin nan kai ne maƙiyin annabi, kai ne maƙiyin annabi. To shine sai malam yake cewa kanat alsinatuhu, sai ya zamanto harshen su talhaju, tana yin wato a furtawa, bi zikril jannati, da ambatan aljanna, wa ma a'adda Allah, da abin da Allah ya tattala fiha a cikin ta, li awliyaihi, ga masoyansa, min anwa'il karamati, na nau'i nau'i na karamci. Wa qulubuhum, zukatansu, tatatalla'u lil fawzi, wato tana ɗin kaye ga samun babban rabo, biha, a cikin aljanna, wa tana'umu fiha, da ni'imtuwa a ciki. Wa kanu aidan yuksiruna min dhikrin nari, sun kasance suna yawaita ambatan me? Wuta, wa anwa'il azabi, da kuma me? Nau'i na azaba. Fatabka qulubuhum wa tadma'u a'yunuhum khawfan minha. Me bawan sai na Usmanu ba bawansa cewa kana Usmanu idan waqafa ala qabrin baka ba? In ya zo ya tsaya akan kabari yakan yi kuka hatta ya bulla lihiyatahu, saboda kuka in ya tsaya yana yi sai ya cika geman sa. Farqila aka ce masa tuzkarul jannatu wan nar fala tabki. Akan yi maganan aljanna da wuta wani lokaci baka kuka, amma idan aka zo kabari sai kai kuka. Sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innal qabara awwalu manzilin min manazilil akhirah. Yace abin da yasa kuka ga in na zo nan nake kuka fiye da in an ambaci wutar da aljanna ma, saboda nan shine farkon masauki na lahira. Yace fa inna jaminhu, in mutum ya tsira daga nan, to fa ma ba'adahu aisaru minhu, abin da zai biyo baya yana da sauƙi. Wa in lam yanji minhu, in mutum bai tsira daga nan ba, to fa ma ba'adahu ashadda minhu ko ashaddu, abin da zai biyo nan ya fi tsanani. Sai ya ce manzon Allah ya ce tunda nake ma ra'aitu mandaran qattu, ban taba ganin wani abin kallo da zai ba dan adam tsoro ba face kabari ya fi shi ban tsoro. Nan duk ba mun wada ma ne ba ana zuwa ba? Eh, ba kana ganin yadda ake saka mutum ba? To hatta a kabarin ma sai da mutanen nan suka yi runtu. Kai ana koya maka cewa ka san yadda za ka yi in ka shiga kabari. Za a tambaye ka abu huɗu. Za a tambaye ka man rabbuka, man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma ilmuka. Amma dan bid'a sai ya ce a in an tambaye ka kabari wani wali zai zo ya amsa. Ka bari ka hau wannan keken beran a tafi lahira, kana jiran wai a amsa, wai har ma ka ji wata abin da malam ko a tatsuniya bai kamata a kawo shi ba. Wai sai ka ga mutanen nan yan bid'an nan sun je sun rubuta a littafi. Eh, a ce an saka wani a kabari, an zo mala'ika ya tambaye shi, an ce waye ubangijin ka? Ya ce Abdulkadiri. Waye annabin ka? Ya ce Abdulkadiri. Mala'ika ya daga zai dake shi, Abdulkadiri ya rugo da gudu ya ce wallahi in ka taba shi, eh, za a ga bala'i, ita ma kanta wuta sai an dawo babu ita. Duk irin wayannan tatsuniyoyin algata malam. Eh, yanzu ɗazan da nake jin rigi-rigi ya ce wai ɗan wai wanda za a fara haifa mutum na ƙarshe, wanda shi ne ɗan auta, daga nan ba za a sake haifa kowa a duniya ba, wai a cana yake. Ko kuwa yana san wannan karatu da wasu abubuwa malam na tatsuniya malam da mutanen nan suke kawowa irin waɗannan malam, wanda hankali lafiyayye bai kamata a ce ya karɓi irin waɗannan abubuwan ba. Amma haka zaka ga mutum yana ta karɓa irin waɗannan abubuwan na tatsuniya, kuma har ya zo bejin nauyi ya zo yana karanta ma mutane irin waɗannan abubuwan na ainihin wato tatsuniya waɗanda ba su kamata ba. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. To kaga sai yake cewa Laqad kana dhikruhum lil jannati wan nari, ambatan su ga aljanna da wuta, huwa zadu, shine gudi, alladhi yastamidduna minhu quwwatan, wanda daga nan suke samun ƙarfi, fi zuhudihim, a cikin zuhudin su, wa ibadatihim, da me, da ambatin su, wa taqarrubihim ila Allah ta'ala, da kuma neman kusancin su zuwa ga Allah, wa sabrihim, da haƙurin su, ala kulli ma amarahum Allah ta'ala bihi, akan duk abin da Allah ya ba su umarni ya ce su, wa nahahum anhu, ya hana su ya ce su bari. Fa aktharu, sai suka yawaita, min al ibadati, na ibada, raja aljannati wa na'imiha, saboda suna ƙauna aljanna da ni'imominta, wa rahaban, da kuma jin tsoro, minan nari, na wuta, wa azabiha. Kaga wannan yayi daidai da abin da Allah ya faɗa akan annabawa da ya gama faɗa cikin suratul anbiya'i ta innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaba. Amma wallahi sai da aka samu yan bid'an nan, malam, suka zo suka ci Allah gyara, suka ce to duk wanda kaga yana bautar Allah saboda yana jin tsoron wutar shi, ko yana bautar Allah dan ya samu aljanna, wai ibadar ma yake. Haka suka faɗa. Kuma mun faɗa a nan muka ce shubhar da suke kawa, sai su tambaye ka, sai su ce maka to yanzu idan Allah ya ce ka bauta mai, in ba wutan ba aljanna, zaka bauta mai ko ba zaka bauta mai ba? Me amsa? Eh, zaka bauta mai ko? Sai mutum ya kawo maka wata falsafa banza, sai ce to shi yana bautar Allah ne dan yana son Allah kaɗai, ba dan aljannar Allah ba ko dan wutar Allah yake bautarsa. To kaga sai ka ce to ka bari ran da Allah ya faɗa ka, mu dai mun samu ya ce a bauta mai dan biyu, to mu jira ran da ya ce a bauta mai ba dan wannan ba, sai a dawo a yi bautar ba dan wa ba, ba dan wannan ba. To wannan shi ake ce masa amfani da hankali na banza ko dabara ta banza, wanda ba bai san ka'ida ba sai ya ɗauka cewa ko wata hujja aka kawo. Yanzu idan shari'a ta hana mu, ta ce duk abin da ba a yanka ba kar a ci. A zahiri idan aka yanka aka ɗauko wuƙa, waye ya kashe abin da aka yanka? A zahiri mutum ne ko? Amma idan dabba aka ajiye ta ta mutu da kanta, waye ya kashe ta? To a hankalce, da abin da da kansa Allah ne ya kashe shi ya mutu, da wanda ɗan adam a zahiri ya zo ya sa wuƙa ya kashe, wanne ya kamata a ci? A hankalce wanne ya fi cancanta a ci? To me yasa ba a cin wanda Allah ya kashe da kansa, amma wanda ɗan adam ɗin a zahiri ake ganin ya yanka ake ci? Saboda shari'a ake bi, bawa ba. In hankali za a bi, sai a ce to qiyasul aula, in dai ɗan adam zai kashe a ci, to ai min babu aula wanda Allah ya kashe da kanshi a yi me? A ci. In amfani da to galibi fa irin waɗannan abubuwan yan bid'a ke samowa. Kai lokacin da kake ƙoƙarin a tsaya akan abin da ya tabbata daga Allah ko Annabi, sai su wasa da hankalin mutane. Kuma tunda mutane ba karatu suke ba, kawai sai ga mutum ya kaɗa kai, eh fa kuma kaga haka ne fa ba shikenan, ba aya ba hadisi, ya gamsu. Walam yamna'uhum, bi hana su ba, inqita'uhum, yanke wasu, lillahi ta'ala, zuwa ga Allah, min wajibil amri bil ma'rufi, na bin wajibin yin umarni da kyakkyawan abu, wan nahyi anil munkar, da kuma hani akan me. Kaga wani sai jawo hadisin min husnil islam al mar'i, sai mutum ya zo ya tafka banna, sai ya ce ai daga cikin kyautata musuluncin mutum tarkuhu ma la ya'anihi, eh, ka bar abin da ba ruwanka, wai duk bannar da ka ga ya ba ruwanka ko. Anil munkar alladhi bihi qiwamul mujtami' al Islami, wanda duk society da aka ajiye umarni da kyakkyawan abu da hani da banna, na rantse da Allah al'umma ba za ta zauna lafiya ba. Shi yasa umarni Allah ya bare ya ce wal takum minkum ummatu, dole cikin ku a samu jama'ar da yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Sannan da wannan ne ai khairiyyar tafi cewa kuntum khayra ummatin. Amma wallahi duk sanda kaga an zauna an kai matakin daga a society ana ganin banna ba mai iya magana a kanta, to an kai wancan halin na bani Isra'ila, law innal ladina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam zalika bima asaw kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu. Duk lokacin da mutane suka zamanto ba sa hana junan su mugun abu, to shikenan tsinuwar Allah ta shigo mutane sai dai da hali.
To shine sai malam yake cewa wala min wajibil jihadi, ko wajibin jihadi, li nashri kalimatul haqqi, dan yaɗa kalmar gaskiya, wal adli, da kuma adalci, wad difa'i, da kariya, anil islam wal muslimina, dangane da musulunci da musulmi. Wa amma at-tasawwufu, amma shi sufanci, fa innahu zuhudun min nau'in akhar, wani zuhudu ne ta wani ɓangare, haithu, ta yadda, inna awwala ma yazhadu bihi al-mutasawwifu, farkon abin da sufi ya kamata ya fara yin zuhudu da shi, huwa ilmu, shine ilimi, wa mulazamatul ulama'i, da kuma lizimtar malamai, wa mukabadatu talabihi, da kuma neman wahala ko wahala wajen neman ilimi, wal ishtigalu bihi, da shagaltuwa da shi. Li'anna al-ilma, domin ilimi, kama yaz'uma arbabu tasawuf, kaman ma yadda ma abuta sufanci ke cewa, yashghalul murida an al-wusul ila al-ahwali wal mukashafati, yana shagaltar da mai da muridi wajen abin da ya shafi ahwal da mushakashafat. Haza yazhadu sufi, wannan yakan sa sufi yayi zuhudu bil ulumi shar'iyya, game ga ulum na shari'a, li yatanassa lahu as-safaru was-siyahatu fil bilad, ko li yatasanna lahu as-safaru was-siyahatu wal bilad, ko fil bilad. To wannan maganar da ya faɗa a nan gurin, idan ka ɗauki littafin Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, ba yana cikin waɗanda suka tada ƙura ba? Eh, to za ka samu maganar da a wannan yayi a cikin littafin Bulugul, wannan maganar da suka kawo na Abu Yazid al-Bastami a cikin Jawahirul Ma'ani din, abin da yake faɗa, yana faɗa cewa i'lam, ka sani, ya akhi, waffaqana Allah wa iyyaka, anna ar-rajula la yakmulu fi maqamil ilmi, mutum ba zai taɓa cika ya zamanto ya samu kamala ba a cikin muƙami na ilimi, hatta yakuna ilmuhu anillahi azza wa jalla bila wasitatin min naqlin aw shaykh, har sai ilimin sa ya zamanto kai tsaye daga Allah yake karɓa, ba tare da wata wasiɗa ba ko wani a tsakiya ta hanyar naƙaltuwa ko wani shehi. Sai ce fa inna man kana ilmuhu mustafadan, duk wanda ya kasance iliminsa yana samun fa'idarsa ne min naqalin aw shehi, ya ce yana jiran ya naƙalto daga wajen wani malami ko shehi, fama bariha anil akhdh min al muhdathati, to ba zai gushi ba, wato yana karɓa daga waɗanda suke fararru ne. Wadhalika ma'alulun inda ahlillahi azza wa jalla, wannan kuma yana da illa a wajen waɗanda suka san Allah. Sai ya ce wa man qata'a umruhu ko umrahu, duk mutumin da ya yanke rayuwarsa fi ma'arifatil muhdathati wa tafasiliha, fa innahu hazzuhu min rabbih azza wa jalla, لأن العلوم المتعلقة بالمحدثات يفنى الرجل فيها ولا يبلغ إلى حقيقتها. Har ya zo inda yake maganan cewa Abu Yazid al-Bastami ya ce wa kana Sheikhul Kamil Abu Yazid al-Bastami radiyallahu anhu, kamar yadda suka ce Abu Yazid al-Bastami yana faɗa, ya qula li ulama'i asarihi, yana cewa malaman zamanin sa: "Akhastum ilmakum an ulama'ir rusumi mayyitan an mayyitin." Ko kuna karɓan ilimin ku daga malaman shari'a, malaman da suke rubuta abu, kuna karɓan ilimi daga matacce zuwa matacce. Sai ya ce wa akhadna ilmana anil hayy alladhi la yamutu, mu muna karɓan ilimin mu daga Allah ne kai tsaye wanda baya mutuwa. Saboda haka a gurin sa duk abin da aka rubuta inda na ilimi ne, to ulama'ur rusumi ne. Sannan mayyitan an mayyitin, matacce daga wa? Daga matacce. To ana nuna mun cewa lokaci yayi, bari mu tsaya a nan. Na 50 da nawa kace? Da uku ko aka tashi da 50 da nawa za a tashi yanzu? Da huɗu. Abu na ƙarshe da nake so in tike da shi, akwai taro da aka yi a nan jihar Kaduna wanda yanayi bai bayi ba saboda lokaci, wanda ya kamata mu miƙa saƙon godiya ga dukkan waɗanda suka yi participating, suka ba da gudunmawa wajen wannan taro da aka zo. Kusan taro ne wanda ba a saba ganin irin shi ba haka, ƙungiyoyi na addini su ainihin wato haɗu. So amma muna goyon ba, musamman in abu ya shafi na zamantakewar ƙasa.
Ba mu ce abin nan da ya shafi zamantakewar ƙasa wanda ya shafi kowa da kowa. Duk sanda aka kira mu aka ce ga wani abu wanda ya shafi al'umma, wanda ya shafi zamantakewar ƙasa, da izinin Allah za mu amsa wannan kiran dan ƙasa ta zauna lafiya. So wayannan akwai wayanda suka cancanci a yi musu godiya a cikin ɓangare guda biyu na aikin da muka ɗauki tsawon lokaci muna yi wanda suka damu yankin nan. Farko, akwai rigimar ƙabilanci da aka danno mana ita. Na biyu, kowa ya san waɗannan yankuna suna fama da matsalar tsaro. Domin tashi muna iya abin da za a iya yi, maganan sulhun nan da yadda za a daidaita abubuwa mun daɗe muna yi. Tun ba a fahimta ba, tun ana zagi, har Allah ya kawo lokacin da waɗannan ƙungiyoyin na addini, yadda zan faɗa, aka zo aka yi wannan taron, suka endorsing cewa su a matsayinsu na gamayyar malaman addini yanzu da ke arewacin Najeriya suna goyon bayan wannan hanyar cewa a bi ta don tattauna a warware waɗannan matsaloli. To kaga yanzu duk wanda zai zagi, to sai ya haɗa du sai ka zagi, shikenan. Ba sunan da ba a kira mu da shi ba, amma komai yana da lokaci. Da farko muna godiya zuwa ga fadar ita kanta shugaban ƙasa. Sannan na biyu, akwai wanda yake ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, shine Malam Nuhu Ribadu, National Security Advisor, wanda wayannan abubuwan da ake na alkhairi mun san da gudunmuwarsu a ciki. Sannan na uku, akwai Sanata Shehu Buba, wanda ke kula da abin da ya shafi harkar tsaro da bayanan sirri a majalisa. Banda alkhairan da na sani nashi waɗanda ba za su kirgu ba, wanda duk wanda suke bin koda shafin sa na Mujaddidi TV, abinda yake yi wajen taimakon al'umma da addini, wanda zaka ga abu ne da in ka ce zaka zo ka faɗe shi, awa ɗayan da muke ta karatu a nan ba za ta ɗauki wannan bayanan ba. Amma dai cikin abin da na sani na nagarta tattare da shi, bayan gaskiya da riƙon amana da ƙoƙarin ɗabbaka abin da ya shafi addini, sa kuma yana daga cikin capacity da yake da shi, shine duk abin da ya fahimci cewa wannan abin daidai ne, idan an tinkare shi bai yadda a juya ma abin baya. Zai ce kawai tunda dai an sa kai za a yi, a haƙuri a yi, Allah zai shiga lamarin. To shi yasa wani lokaci zaka ga hatta waɗanda ake tare da su, ababen da aka ɗauko baya, in wasu na neman su sare suna malamai, to yana cikin waɗanda wani lokaci kalaman nashi sai su koma kaman shi ne malamin, saboda imanin cewa wannan abin ma dama daidai ne, gaskiya ne, to Allah zai shiga wannan lamarin, zai taimaka. Sannan akwai Sanata Abdulaziz Yari, wanda waɗannan suna daga cikin ranar da aka yi wannan taron, ƙarfe 10 aka fara. Da yake mafi yawanci matafiya ne, sai aka ce to maimakon a tashi a je a dawo, a sai da aka zauna har sai da aka gama program ɗin gaba ɗaya, wanda ya kai ƙarfe 4 da wani abu aka tashi. To da shi Sanata Abdulaziz Yari, in ba mutumin da ya damu da lamarin addini ba, ba kowa zai iya zuwa maka da al'umma ya zauna tun ƙarfe 10 yana zaune a guri ba har bayan la'asar yana zaune a guri. To shi kuma dama Sanata Abdulaziz Yari, abinda Bahaushe ke cewa ne, kowa gara komi ya ga buzu. So kusan dukkan a wani abu da kasancewa Sanata Shehu Buba yana yi na alkhairi, zaka samu cewa akwai ƙarfafa da gudunmawa daga wajen shi Sanata Abdulaziz Yari. Allah ya saka masa da alkhairi. Da ragowar sanatoci da suka halarci wannan taro da aka yi, irin su wato a ɗan majalisa Alhassan Ado Doguwa daga Kano, irin su Sanata Kawu Sumaila, duk sun halarci wajen. To wannan abu, kamar yadda muka sha faɗa, muka ce falala ta tabbata ga Allah farko da ƙarshe. Sannan kuma duk abin da za mu zama a cikin wannan abin, muna tabbatarwa da mutane Dr. Ahmad Gumi yana da falala akan mu, dan shi ya fara. Ba dan shi da ya buɗe ƙofar ba a lokacin da kowa ke ganin abin nan bai yiwa, da mu ba mu iya zuwa daga baya ma muka bi wannan hanya. To kuma ko shi a ranar ya halarci wannan gurin, yana nan, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan sai ita abin da ya shafi Supreme Council for Shari'a in Nigeria, wacce ita ta jagoranci wayannan ƙungiyoyin wajen tansiki tsara yadda za a yi a wannan taron. Akwai Izalar Kaduna, akwai Izalar Jos, akwai Tijjaniya da Ƙadiriya da JNI da Fitiyanu Da Women in Da'awa da kuma ƙungiyoyi na ɗaliban musulmi MSS, sai kuma wannan ɓangare ainihin wato namu. To haka nan mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, wanda ya yi ƙoƙari, ba za mu manta da hatta gudunmawa da ya kamata a ce malamai sun zo wannan jihar an yi wa'annan tarurrukan. Ya yi duk abin da za a yi a matsayin sa na mai jiha ya tabbatar an yi wannan taron an tashi lafiya. Kuma wannan jiha ta Kaduna tana daga cikin jihohin da aka fara gwada waɗannan abubuwan, aka ga tasirinsu da yadda abubuwa suka zauna lafiya. Yanzu mun je nan Giwa kwanan nan, kwamiti ya sake bibiya don jin menene ya faru bayan tsawon wata 8 ko 9 da aka yi bayan sulhu. Lokacin da muka fara shiga daji bara a waɗannan yankuna na Mai Daro, wasu yankuna wallahi ciyawa ce zaka ganta ta yi tsawonka, daji ne iya ganinka, saboda wasu gidajen za ka je ka samu sun riga sun zama kangaye, masu gidajen sun tashi. Amma da izinin Allah, daga wancan lokacin da aka shiga aka fara, bana a wa'annan yankunan babu wani guri da yake saura ce da aka batta wacce ba a nome ba. So ko da muka koma aka yi sake zama a Giwa, aka nemo ɓangarorin don a ji meye damuwar, meye ƙorafe-ƙorafen, abin da aka samu, babu maganan rasa rayuka, sai dai a zo da case ɗin wani an ƙwace mai mashin, wani an ƙwace mai waya. To kaga shi kuma ƙwacen mashin da ƙwacen waya ai ko cikin gari ana yi, ko ba sai a daji ba. To kaga inda da ake hasarar dukiya irin wannan, kashe ɗan adam ba wani abu ba ne, sai aka ce an ɗauki tsawon watanni mutane sun shiga gonaki sun yi noma, in ka tara su dan ka ji meye matsalar, a ce maka an rasa wayoyi, an rasa mashina. Kaga ai Allah subhanahu wata'ala ya shiga cikin lamarin, ya kawo ma al'umma sauƙi. To muna godiya ga gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, Allah ya saka masa da ainihin wato alkhairi. Kiran da zan yi daga wannan mimbarin zuwa ga sai mai alfarma Sarkin Musulmi, wanda shine shugaban taron da aka yi a nan jihar Kaduna gaba ɗaya, wanda ya samu wakilcin mai martaba Sarkin Zazzau, ƙarƙashin shi aka yi wannan taron. To kiran da zan yi zuwa ga waɗannan 'yan bindiga mutanen daji a kowace jiha suke a Najeriya, lokaci yayi in har malaman addini suna ganin bari su yi taro saboda su a zauna, lokaci yayi a tuntuɓe su, a tattauna, a ji meye matsala don a kawo ƙarshen wannan abu. Babu wani a cikin wanda zai ci gaba ɗaukar bindiga da makami yana kashe mutane da hujjar cewa an masa wani abu. So da haka duk wanda yake ganin yanzu an mai wani abu, to an buɗe ƙofar ya zo a tattauna da shi, a ji meye matsalarsa don ya ba da dama al'umma ta zaunawa. Kamar yadda yanzu Katsina, ai kuna ganin suna yin abubuwa local government ba local government. Ko da na ga wata local government bayan lokacin da aka ɗauka sun sake kira a matsayin bari su zo su gabatar da wani abu na walima a matsayin godiya ga Allah, yanzu lafiyar da aka samu bayan da Allah ya jarraba mutane da rashin zaman lafiya. Ina faɗa bi kulli saraha wa bi kulli wuduhin cewa duk wani ɗan bindiga yanzu da ke arewacin Najeriya, lokaci yayi da ya kamata ya ji tsoron Allah ya tuba. In kana da damuwa, an buɗe wannan ƙofar cewa a zo a zauna a tattauna, ka ba da dama a tattauna a ji meye matsalar ka dan al'umma ta zauna lafiya. Kuma ina roƙon Allah kuma ku duk wanda ba zai ba da haɗin kai ba, to Allah ya ɗora ko abokan aikin shi ko kuma jami'an tsaro, Allah ka ba shi, ka ba da sa'a a kan shi ya tafi lahira dan al'umma ta zauna lafiya. Mu wannan wallahi shine addu'ar mu. Wanda zai zauna lafiya, lokaci yayi, ka ce an maka ba daidai ba ko duk wani uzurin da kake da shi, to an buɗe ƙofa ta a tattauna a ga yadda za a kawo ƙarshen matsalar nan. Wanda ba zai yadda ya miƙa wuya ba a tattauna da shi don wannan kashe-kashen a bari al'umma ta zauna lafiya, to muna roƙon Allah, ko dai ƴan uwan shi ko jami'an tsaro, to Allah ka ara mu wani sa'a a kan shi dan ya tafi mutane su huta da sharrin shi. Wala mu wannan shine kiran da muke. Magana ta ƙarshe da zan yi sai abin da ya shafi mai girma gwamnan jihar Kebbi. Akwai wasu maganganu da ya yi a 'yan kwanakin nan wanda suna da alaƙa da harkar tsaro. Maganganu ne ya yi su dogaye. Cikin maganganun da ya faɗi cewa babu wata jiha da ba ta da fama da nata irin ƙalubale na tsaro. Kuma da gaske ne abin da ya faɗa. Wannan ba wata jiha da za a ce 100%, 100% tana kai, ba ma wata jiha ba, ƙasashen da a duniya ba su da matsalar tsaro, to watakila ka iya cewa ba su wuce kaso 5% ba. Kaso 95% na ƙasashen duniya suna da matsalar tsaro, ko matsalar cikin gida ce. Ɗauki uwa uba, ba ana ganin America ita ce super power ba? Ta ko ita tana da nata ƙalubalen na matsalar tsaro cikin gida, tana da wannan. So yana cikin maganganu, yana cikin maganganu, sai ya zo inda ya amfani da wata kalma, sai yake cewa ne "no single camp of bandits". Kaga akwai bambanci tsakanin camp da kuma cewa babu wani ɗan bindiga a jihar Kebbi. Wanda ya je ya saurari turancin, mai girma gwamna bai ce babu wani bandit a jihar Kebbi ba, cewa ya "no single camp of bandit", babu wani camp na bandit a jihar Kebbi. In wanda ya san ma'anan camp da ma'anan camp, yanzu camp kana iya samu wanda yake ɗan jihar Kaduna ne, in yana da camp a nan, yana iya shiga wata jiha ya ɓanna kuma ya dawo. Haka ne? To za ka samu a Kebbi irin wannan camp ɗin da za a ce maka sun fito daga jihar Kebbi sun shigo Zamfara ko sun shiga Sokoto ko sun shiga Neja sun yi ɓanna, yan jihar Kebbi ne, irin wannan camp ɗin babu shi. Shine abin da mai girma gwamna yake magana, amma ba yana nufin cewa babu bandit a ina ba. To sai wasu sai suka zo suka ɗauki wannan magana tashi, sai suka fassara shi cewa ya ce babu. Ba wannan ba haka abin yake nufi ba. Saboda haka kuma a abin da na sani, yana iya ƙoƙarin shi a harkar tsaro, hatta abin da ya rage ya ɗauki mataki. Shi yasa yana cikin shawarwarin da aka bashi shi mai girma gwamna lokacin da wannan matsalar ba ta yi ƙarfi ba, da aka ba da shawara cewa daga cikin waɗanda suke hura wutar rigiman nan akwai 'yan sa kai, bai yadda ya sa aikin sa kai ba a gwamnatance kamar yadda wasu jihohi suka yi. Tunda ai kowa ya gani duk jihohin da suka yi maganin 'yan sa kan nan, lala 'yan sa kan sun kawo ƙarshen matsala? Ba ƙara matsalar suka yi ba. So wannan shine abin da ya faɗa, kuma shine abin da yake nufi. A iya abin da na sani ta ƙarƙashin ƙasa, na san yana yin duk abin da ya kamata gwargwado abin da zai iya yi a matsayinsa na gwamna a jiha ta fuskar tsaro, kuma wannan shine abin da maganarsa take nufi. Da haka muna addu'a da sunayen Allah masu tsarki da sifofinsa maɗaukaka, duk abin da zai sa wato ya ci gaba da samun matsala ta fuskar tsaro, Allah ya masa magani a jihar, dan jihar mu ce, yayin da kuma Najeriya ƙasar mu ce. Kuma kamar yadda na faɗa, na ce wallahi ba ka gane Najeriya na da muhimmanci a gurin ka sai ka fita ka tafi wata ƙasa, sannan da ka gane. Yasa kowane ɗan Najeriya ya kamata tunaninsa ya dawo wace gudunmuwa za ka bayar don a gyara ƙasar nan. Kuma gyara na farko shine ta zauna lafiya. Daga nan ne duk abin da za a yi mai za a gina sai a gina. Saboda haka mu muna maka fatan alkhairi, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Ƙauran Gwandu. Allah ya yi maka tawfiki, ya shige maka gaba, ya riko da hannunka a abin da ya rage na matsalar tsaro. Allah ya taimake ka gurin gyara shi. Allah kuma ya zaunar da jihar lafiya. Allah ka zaunar da jihohin mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.